Ko da a yau baƙo ya shigo ƙasar Najeriya, to kafin rana ta faɗi sai ya tabbatar da cewa talakawan Najeriya suna cikin halin kaico da wayyo Allah. Dubban matasa a ƙasar nan suna nan suna yawo babu aikin yi. Wasunsu sun yi karatu amma sai dai kwalin babu aikin yi, yayin da wasu ma ko karatun ba su samu damar yi ba, kasancewar ba su da wani gata na su yi karatu, domin karatu a ƙasar nan ya zama na siyarwa. Tsananin tsadar rayuwa kullum ƙara hauhawa yake, matsanancin talauci kullum ƙara baibayar al'umma yake, yunwa, ƙishirwa, tsiraici kullum ƙara yawaita suke a tsakanin talakawan Najeriya. Miyagun laifuka da ayyukan rashin tausayi kullum ƙara zama ruwan dare suke a ƙasar Najeriya. Me ya haifar da hakan idan ba matsantawar shugabanni ba? Dr. Rabi'u Umar Musa Rijiyar Lemo ya yi wata zazzafar huɗuba wacce muna iya kiranta da suna buɗaɗɗiyar wasiƙa zuwa ga shugabannin Najeriya. Mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, mai girma gwamnan jihar Kaduna Nasir El Rufa'i da sauran gwamnonin Najeriya, 'yan majalisu, sanatoci da dai duk wanda yake da faɗa aji a wannan ƙasar. Dukan ku saƙo ne zuwa gare ku, ku buɗe kunnen ku ku saurara.
Shugabanni, gwamnoni, ku ji tsoron Allah akan ma'ana mutane da Allah ya ba ku iko kuke mallakar su. Ku sani cewa kun mallake su ne da ganin damar Allah madaukakin sarki. Ku tausaya musu, ku jin kansu, ku koma ku kalli me ya kamata ku yi a irin wannan lokaci da al'umma take faman da abin da take yi. Duk wani mai mulki ya tana mulkin shi zai gushe. Ba wani mulki madawwami sai na Allah madaukakin sarki. Ko ka mutu ka bar mulkin, ko mulkin ya bakka. Idan mutum yana kan kujera ya kalla, lauda man li ghayrika ma wasalat ilayka. Da wannan kujera ta dawwama ga waninka, da kai ma bata zo wurinka ba, da yau ba kai ba ne akai, kafin ka wasu sun hau. Ba ma ganin abin da ake yi, ko da ana yi da sunan tunawa ko wani ba, an jere an kabe hotunan waɗanda suke mulki a ofis. Wane yayi daga shekara kaza zuwa kaza ya wuce, wane yayi daga shekara kaza zuwa kaza ya wuce, wani ya mutu, wani yana nan da rai, wani bai da lafiya. To kai ma ba za a zo wannan tarihin naka. To don haka ka kyautata kai abin da za ka je wa Allah Maɗaukakin sarki kana farin ciki. Ranar da za ka mutu mutane na kuka su kai kuma kana farin ciki saboda za ka je zuwa ga rahma, za ka je zuwa ga jin kai. To ba za a samu wannan ba sai ka kamanta tausayi a cikin al'ummarka, sai ka ji kansu, sai ka tausaya musu. Dole ne masu mulkin mu su kalli wannan. Lokaci ya wuce na yin ruguzau, lokaci ya wuce na koran ma'aikata, lokaci ya wuce na duk abin da za ka yi ka kalla me yi rahma da jin kai a ciki. Kai shawara da wanda suke gefenka. Ba kai kaɗai Allah ya ba ilimi ba, ba kai kaɗai Allah ya ba hikima ba, ba kai kaɗai Allah ya ba tunani ba. Al'ummu da kake gani, mutane annasu ma'adin, mutane ma'adanai ne, kowa da bai wadda Allah ya masa. Ka saurari wancan, ka saurari wancan, ka yi abu mai kyau. Ana yin gyara, amma kuma ana cizawa, ana hurawa. Ba a yin gyara da ƙarfin tsiya. Idan aka yi wannan sai a samu natijar da ba ita ake so ba. Da haka wajibi ne akan shugabanninmu, wajibi ne akan 'yan siyasa mu sake nazari, su kalli irin ɗimbin albarka da Allah ya sanya a wannan yanki namu, su daina yadda ana wulaƙanta wannan al'umma tamu. Akwai albarkatu masu yawa da Allah ya sanya mana cikin wannan ƙasa tamu, a cikin wannan yankin namu. Duk wani abin da ɗan adam zai kalla ya alfahari da shi, alhamdulillah, Allah ya bamu. Ana maganar man fetur ne, ana maganar Bauchi, ana maganar Maiduguri, ana maganar wani yanki na Jigawa wajen Birni da abin da ya kama da wannan. Ana maganar noma, Allah ya bamu ƙasar noma da za mu noma abinci kowane iri, kowane kala ya fito. Ana maganar ruwa, Allah ya bamu ruwa. Ana maganar abin da ya sha ma'adanai na ƙasa, Allah ya bamu. Kana maganar zunzurutun ma'aikata, Allah ya bamu. To kaga kenan ya kamata ya zama na a ce yanzu gwamnoninmu na arewa suna iya haɗuwa su yi tunanin ya za a yi al'ummar mu ta amfani da wannan ɗimbin arzikin da Allah ya bata. A yau muna ganin matsalar tsaron nan, ana maganar Zamfara. Tun ana yin Zamfara aka zo abin ya shiga Katsina. Ana maganar Katsina ya gangaro jihar Kaduna. A yau ya shiga jihar Neja, a gobe mu san wace jiha zai shiga ba. Bai kamata mu zauna muna kallo ba. Ya kamata a ce duk waɗannan gwamnoni su haɗu su yi taro, ya za a yi mai maganin wannan al'amari da yake cikin wannan al'ummar tamu? Ya za a yi mu rage wa al'umma mu raɗaɗin talauci? Muna da ƙasar noma, to me yasa ba ma yin noman? Me yasa muke wahala? Me yasa zaka je mutum yana ƙauye da yake da gurin noma, noman rani da damana, amma zai taso daga can ya zo gurin ka, kai da yake zaune a binne, ya ce da Allah ka taimaka mai da abin da zai awo? Me yasa abin ba zai juya ba, ya zama wanda yake nan zai je can, dan can ne ake nomawa, ya karɓo? Ya kamata su yi wannan tunani. Idan suka yi, za su iya haifar da alheri mai yawa. Ma'adanan da muke da su a garuruwanmu.
Dan me ba za mu amfane su ba? Amma bai kamata tunaninmu ya tafi ba cewa yau yana faɗa da wancan ɗan siyasa, gobe yana rushe waɗancan gidaje, jibi ya rushe kasuwanni, gata ya kori ma'aikata. Wannan ba ci gaba ne a cikin al'umma. Ci gaba al'umma shine ke tunanin ya zaka gyara ta ta hanyar da ta dace. Idan ma'aikata sun zamana ba su cancanta ba, akwai hanyoyi da dama da za a gyara. In ma sallama za ka yi, kai sallama mai kyau. Allah ya ce idan za mu rabu da mata, Allah ce fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. Ko dai ka riƙe ta kyakkyawan riko, ko kuma ka sake ta da kyautatawa. To wanda ya shekara 10 yana aiki, 15, 20, baka buƙata aikin shi dan bai iya ba ko kaza, to yi masa kyakkyawar sallama ta yadda ba zai da ya zama matsala a cikin al'umma ba. Amma in ka kore shi ya shekara 20 yana, 15 yana yi, ya shekara 10 yana yi, ka kore shi, ina zai kai 'ya'yan shi? Ina zai kai matan shi? Dole yanzu ya shiga wani tunani, ina zai kai 'ya'yan shi? Idan makarantu ba yara ba su shiga ba, ya za a yi? Muna ganin yanzu dai yadda a nan cikin jihar mu ta Kano yadda ake fama da kwacen waya, abin ya wuce tunani, abin ya wuce hankali. Akwai guraren da an ce da magariba ta yi ba za ka bi gurin ba, saboda za a tare ka ko da wuka ko da sanda a ƙwace maka waya. Wata wayan ma ba ta kirki ba ce. Me ya ja mana wannan? Kaga kenan wannan ya kamata shugabanninmu da jagororinmu zauna su yi tunanin ya za a yi maganin wannan abu. Kuma abubuwa ne da idan muka nufi Allah, muka sanya gaskiya a zuciyarmu, Allah zai taimake mu. Da haka wajibi ne mu dawo da jin kai da tausayi ga wannan al'umma idan muna so mu ga daidai a cikin wannan al'umma. Kowa ya kalli ɓangaren da yake, ya ga me zai yi, me zai gyara. Idan muka yi wannan, muka gazgata Allah, muka yi da gaske, wallahi Allah zai taimake mu cikin lokaci kankane, sai Allah ya canza mana rayuwar mu ta dawo rayuwa mai kyau. Ya Allah, ka datar da.